Wani matashi ya yi sujadar godiya ga Allah saboda ya ga Sarkin Waƙa. Tagwayen matan Kannywood suna neman mazajen aure masu tarbiyya. Matasan jarumai kuma tagwaye a masana'antar Kannywood, wato Hassana Musa da Husaina Musa, sun bayyana babban burinsu a wannan duniya, wanda shine samun mazajen aure masu tarbiyya. 'Yan matan jaruman sun bayyana haka ne a wata hirarsu da shafin mujallar fim, inda suka faɗa cewa a yanzu abin da suke addu'a a koda yaushe shine samun mazajen aure, amma fa masu tarbiyya, ba marasa tarbiyya ba. Tagwayen jaruman suka ƙara da cewa ba wai suna nufin sai an ɗauki wani lokaci mai tsayi ba, ko a yau suka sami irin waɗannan mazaje da suke fata, to babu shakka lokacin aurensu ya yi. Tagwayen suka ce, mu dai yanzu babban burinmu da muke da shi bai wuce mu samu mazaje na gari ba mu yi aure, kuma muna fatan Allah ya kawo mana nagarin. Tagwayen jaruman, wato Hassana Musa da Husaina Musa, 'yan biyu ne masu kama ɗaya tamkar an tsaga kara, domin idan ma ba farin sani ka yi musu ba, ba za ka iya gane su ba, saboda suna matuƙar kama da juna. Tagwayen jaruman suka ce yanzu harkar fim ta canza, ta zama tamkar gida-gida ne, idan kuma baka da gida mai ƙarfi to shikenan harkar za ta ajiye ka, ba za a dinga yi da kai ba. Suka kuma ce yanzu masana'antar ma gaba ɗaya ta canja, ba kamar yadda take a baya ba. Yanzu kusan gaba ɗaya an tattara an koma fina-finai a YouTube da kuma fina-finai masu dogon zango, wato waɗanda ake haskawa a gidajen talabijin. Tagwayen suka ce a wannan zamanin ko da a ce kana samun aiki a matsayinka na jarumi, to in dai baka da wani kamfanin shirya fina-finai da kake da kusanci da shi sosai, to wasu lokutan samun aikin ma zai dinga yi maka wahala. Tagwayen jaruman suka ce, amma dai mu sai godiya ga Allah, saboda muna alaƙa da manyan kamfanoni da suke yin aikin, saboda mun daɗe tare da su, don haka muna samun shiga cikin manyan fina-finai da ake haskawa kamar su Izzar So. Sai kuma suka ƙara da cewa, mu a cikin masana'antarmu sai dai mu yi wa wasu hanya, saboda mu kowa namu ne a cikin harkar, don muna zaman lafiya da kowa, kuma hakan ta sa kowa yake neman mu idan ya tashi aikinsa. Daga ƙarshe tagwayen jaruman sun jaddada aniyarsu ta neman mazajen aure masu tarbiyya, inda suka nuna cewa a koda yaushe a shirye suke idan akwai mai buƙata. To wannan dai kenan. A wani labarin na daban kuma, wani bawan Allah masoyi Naziru Sarkin Waƙa, wadda za mu iya cewa soyayyarsa ga Sarkin Waƙa ta musamman ce, domin kuwa ya yi tattaki tun daga jihar Sokoto, wato garin da yake, zuwa jihar Kano gurin Naziru Sarkin Waƙa. Duk da cewa wannan ba sabon abu ba ne, wato yadda wasu mutane ke tattaki daga garuruwa zuwa gurin masoyansu kamar jarumai, mawaƙa da sauransu. To sai dai kuma an kwana biyu ba a ji ɗuriyar irin wannan al'amari ba, wato an kwana biyu ba a ji cewa wani ya zo gurin wata jaruma ko wani jarumi don soyayya ba. To shi dai wannan bawan Allah masoyin Sarkin Waƙa ya zo ne tun daga jihar Sokoto, inda ya ba da labarin irin wahalar da ya sha kafin Allah ya nuna masa Sarkin Waƙan. To ita dai wannan sujada da wannan bawan Allah ya yi saboda ya ga Sarkin Waƙa, kamar yadda kuka sani da Larabci ana kiranta sujudu shukur, kuma ana yin ta ne a duk lokacin da wani gagarumin abin farin ciki ya faru da mutum, to sai ya yi sujadar domin ya gode wa Allah. Wasu suna yin irin wannan sujadar ta godiya ga Allah idan aka yi musu wata gagarumar kyauta irin wadda ba su taɓa tsammani ba a rayuwarsu, kamar kyautar mota ko gida ko kuma wasu maƙudan kuɗaɗe da mutum bai taɓa tsammanin zai iya samu ba a rayuwarsa. Wasu suna yin irin wannan sujada ta godiya ga Allah idan suka samu wani aikin yi wanda suke mafarkin samun irinsa, da dai sauran makamantan irin waɗannan abubuwa da suke sa mutum ya yi sujudu shukur, wato sujadar godiya ga Allah. To shi dai wannan bawan Allah ɗan jihar Sokoto ya yi sujadar godiya ga Allah ne a dalilin ganin Sarkin Waƙa, wanda hakan ya tabbatar da cewa ganin Sarkin Waƙa a gurinsa yana daga cikin manyan burukansa a rayuwa. Sarkin Waƙa ya gaya wannan masoyi nasa cewa zai ba shi kuɗin mota domin ya koma garinsa, wato jihar Sokoto, inda bawan Allah ya ce shi san ba kuɗin Sarkin Waƙa yake nema ba, kawai sansa yake tsakani da Allah.
Bari kuma ku ga yadda wannan al'amari ya kasance tsakanin Sarkin Waƙa da masoyin nasa.
Ƙara ma lahiya. Allah shi ma gatan da baka yawa kanka. Yo gani ga Sarkin Waƙa, la ilaha illallah. Wallahi tallahi sarki, rogo na wanda an ka ci in ba mutane akwai wanda ni ba 3000 ya kai ni inda kake, ya ci amana ta, ya kama yawo da cikin Darmanawa. Ya dawo ya aje ni. Rogo da ka to kace za ka kai ni Sarkin Waƙa, kullum sai na ma kullun rogo. Rogo na za ka yana nan bayan mota bawan Allah nan. Da shi ni zo, ni dai in dai ga sarki, kuma da na ga sarki wallahi ba talar rogo ta kawo ni Kano ba, in dai ga Sarkin Waƙa. Duk da aure ga aure na kowa na ɗinka taguwa da ya babbar riga sa, ni ya shara ni ɗinka albarkar Naziru Sarkin Waƙa. Ni ɗan maƙyalle baki ni hito sai to ta Sarkin Waƙa. Duk wani abu supporter na Sarkin Waƙa, takalmi ni gani ni tambaya an ka ce naira 50,000 suke na Sarkin Waƙa. Ni ta ni ciwo ni yo buroyin banki na 8,000, ni ta an ka bani na ƙasa gare su 18,000 ni sawo ni sa ni ta.
Yanzu dai labarin ka ba zai kare ba, dan wani kusa a ɗauke ku hoto.
Kada sauƙi ma waya. Kana zero? تمام. بارك. أنا من السودان.
Okay, Sudan. To kallo nan.
كيف حالك؟ الحمد لله.
Kai yanzu wannan ka dinga zuwa filin har a samu ka samu waya a tura ma. Kaji sai ka tafi Sokoto.
To ba shi hannu ku gaisa, ba shi hannu ku gaisa.
Tunda abin ba zai kare ba.
Kana mun kala da yan uwa Sokoto.
Cinye ma.
A ina yake da su Allah Illa huwa kawai an rasa waye zai haɗa shi da shi.
sabirin ne ma.
Na gaya maka satin ka 8 yana bulayi kawai so yake shi dole sai an haɗa shi da
kawo shi gurin sarki.
Wala ma cikin motar nan ya kaso ne.
Har da rogon sa.
Sarki ya
Sai ka zauna tashi daga kawai.
Wallahi har da rogon sa cikin Mubarak. Eh wallahi.
Kana ban dama ban da wata sana'a garin ga. Sana'a ta ina sana'a ta
Kai mamman dan unguwar ku ne ke.
Wallahi wallahi Basakkwace ne. Dan garin baban ku ne.
Eh, a ina kuka haɗu shi?
Ni yanzu gaskiya kasuwa yan rodi Alhaji Boss ya haɗa da shi, ni kuma kuna taya nika zama Barhana nika sai da nika kwana nan cikin Barhana nan nika kwana. Akwai nan wajen ƙofar Dawanau in ka ɗauki malam Sani shi ne.
Baka san Barhana ba? Can ƙasa in ka wuce ƙofar da wani
Wani kai za a ba kuɗin mota ya za a yi?
Wallahi ni ranka ya ni gobe ko da kuɗin mota ko ba kuɗin mota, ni wallahi sarki ba kuɗin ka nika so ba, kai nika so.
Gaskiya ne wannan. Wannan kai na masoyi ne wannan Masoyi ne.
La ilaha illallah ba abin ka nika so ba, kai nika so.
Imi za
Duk abin da zaka bani kashewa zan yi, soyayya ka tana nan cikin gaskiya ne. Wallahi tallahi ina da abokai waɗanda sanadiyyar ka mun ka kulla abu da su, in mutum ya nuna bai son ka kuma sai mun yi waɗa da shi ko dan wana. Wallahi matata ta nuna ta kece takardar fasta
Yanzu lokaci Za ka shiga da shi.
A dole a tsaya tsaya na
wallahi.
Amma dai ba sakin ta kai ba. A bari sai an fito shan shayi.
Duk duniya.
Shi zai zauna, mamman ne zai mai da shi. Ka zo ka kalli bal, zo mu je.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini? Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace. Kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba. Bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, Kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marché de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.